Bismillahir Rahmanir Rahim. Ne ce malam, tambaya ta ita ce, malam, wai sallar isha da kuma sallar la'asar raka'o'i biyun ƙarshen wai Fatiha kawai ake karantawa musu banda sura? Tambaya ta ta biyu, malam, kullum in a karanta kulhuwallahu da kuliya wannan sun wadatar da ni, ko dole sai na karanta sauran surorin? To na farko dai, yadda ka faɗa cewa duk sallah mai raka'a huɗu, su wanne ne masu raka'a huɗu? Guda uku ne: azahar, la'asar, isha. To raka'o'i biyunsu na farko ana karanta Fatiha da sura, raka'a ƙarshe kuma ana karanta Fatiha zalla. Wannan shi aka samu galiban mafi rinjaye abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Amma an samu kaɗan wasu ruwayoyi da suka nuna a hayanan. Me ma'anan a hayanan? Wani lokaci yakan yi duka hudun da Fatiha da sura, ko kuma ya duka hudun da Fatiha kawai. Wannan yasa fuqaha'u suka ce karatun Fatihar shine rukuni, shine farilla, shi karatun sura din sunna ne. Suka sa cikin sunnoni, Fatiha kuma suka sa ta cikin wato farilla. Haka wannan shine wato takaitaccen bayani akan waɗannan hadisai da suka zo game da wannan ɓangare. Sannan ana so mutum ya dinga nawa'a surorin da zai dinga karantawa, yau ka karanta wannan, yau ka karanta wannan. Ko shi sahabin da aka ce ya makale wa qul huwallahu, ai ba ita kaɗai yake karanta ba. Shi yadda yake yi, kowace sura ya karanta to ƙarshe sai ya sa qul huwallahu. Ma'ana in ya karanta suratul laili to sai ya cike da qul huwallahu. In ya karanta suratul falaki to sai ya sa qul huwallahu. In ya sa suratul duha sai ya rufe da qul huwallahu. To kuma shi annabi alaihi salatu wasallam ya dawa sahabbai ya musulmanci, su kuma suka ga kowace sura sai yayi guda biyu, sai yayi wata sura kuma sai ya qul huwallahu. Su abin da yake damun su, to waye qul huwallahu ita kadai mana, ko ya waccan sura ita kadai? Me yasa sai yayi wata sura sannan kuma ya ƙara karanta qul huwallahu? Suna ga kamar wannan fiqhun nasa akwai kuskure, amma ba su masa inkari ba tunda manzon Allah alaihi salatu wasalam yana nan. Da suka dawo gida suka samu annabi alaihi salatu wassalam, suka tambaye shi cewa limamin nan da ka naɗa mana yana mana karatu sai karanta Fatiha da sura da qul huwallahu, Fatiha da sura da qul huwallahu. To haka yake yi. Sai ce saluhu li ayi shay'in yasna'u zalik, ku tambaye shi me dalilin da yasa yake aikata haka. Sai ce li'annaha sifatur Rahman wa ana uhibbuha. Saboda qul huwallahu tana tsantsarke tauhidi, sifar Allah take bayani, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni kuma ina jin daɗin tauhidin da ke cikin wannan sura, shi yasa na makale mata. Sai ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Ai musan dan aljanna wani limamin nasu. Yace to saboda san qul huwallahu da kake yi ya shigar da kai aljanna. Ita kadai fa sulusul qur'an ce, ita kadai daidai take da 1/3 na alqur'ani, ko a wajen lada, ko kuma a ta ƙunshi alqur'ani akhbarun ne wa ahkamun, hukunce hukunce ne da labarai. To ita tana ba da labari akan Allah, ba ku labarin da ya fi a ce Allah ga yadda yake. Saboda haka wannan shine a wannan ba laifi ba ne ka nakalce wasu surori, amma dai ana so ka dinga canzawa. Wannan ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani. Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah da sadalu ne ko da ƙabalu ne? Kar makalla wannan matsala ai tuna aka gama da ita, tuna aka wuce wannan. Muna da layin yan ƙabalu da layin yan sadalu, muna yara aka yi wannan. Shine Sheikh Ibn Baz ya rubuto littafi, sai da ta kai ƙiyayya ta shiga tsakanin yan ƙabalu da yan sadalu, har ta kai ba a gaisawa, ba a auratayya. Akwai wani layi na yan ƙabalu da ake yin kunu. Kunun nan yana da daɗi, amma sai a hana mu je mu siyo, saboda kan mu sha kunu yan ƙabalu, wata rana mu koma yan ƙabalu. Akwai wanda ya shiga wani masallaci ya yi ƙabalu, shi ko masallacin na yan sadalu ne. Wani ya ɗauko irin turaren wuta ɗin nan da ake sa a masallaci na tsinke ya ɗana masa a hannu. Gaba da ƙiyayya a shekarun baya akan ƙabalu da sadalu ta yi tsanani, sai da malamai suka yi cakan abin. Kuma dama a cikin sharhin Muktasar Tun a lokacin an samu daga cikin shurra na Muktasar wanda ya bayanin cewa a ƙarƙashin mazhaban ma ana da ƙauli shida akan ƙabalu da sadalu. Wasu a mazhaban suna ga ɗora hannunka a ƙirji shine sunna, in ka sauke sallaka ta yi amma baka samu ladan wannan ba. Wasu ka ce duka biyun da ɗorawar da saukewar duka sunna ne. Wasu ka ce a da ɗorawar da saukewar duka ba matsala, in ka ɗora ba matsala, in ka sauke ba matsala. Wasu ka ce a ɗorawar ya fi sauke, wasu ka ce saukewar ya fi ɗorawar. Wasu ka ce a farilla ai sadalu, a nafila ai ƙabalu. Wasu ka ce a farilla ai ƙabalu, a nafila ai sadalu. Wasu ka ce a za a iya yin sadalu a farilla, ai sadalu a nafila. Wasu ka ce za a iya yin ƙabalu a farilla, ai ƙabalu a nafila. Wasu ka ce yin ƙabalu a cikin farilla ya fi yin sadalu, amma kai sadalu ba laifi. Wasu ka ce yin sadalu a farilla ya fi, amma kai ƙabalu ba laifi. To duk an gama wannan gabaki ɗaya rigingimin, sai ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda annabi yake, yana ɗora hannunsa ne akan ƙirjinsa, ba shi kaɗai ba dukkan annabawa. Kuma hadisin yana cikin Muwaɗɗa, Muwaɗɗa kuma ta girma har su Bukhari da Muslim. To haka daga nan ne sai mas'alar ta ɗan sassautu. Kuma lokacin Izala ta shigo, kafin nan ma shi Ibrahim Kaulaha ya zo, shi ya fara yin ƙabalu ma. Aka ta rigima, ake cewa layin yan ƙabalu ko? Na Izala ta zo ta ƙara ƙabalu. Daga nan kuma ƙabalu shikenan sai aka ci gaba da yin ƙabalu. Sai aka gano ma ai shi yin ƙabalin nan ba ya cikin abin da yake rukunai na sallah, sunna ce ta sallah. Ko ka saki hannunka sallah ka tayi, in ka ɗora hannunka a ƙirji ka samu ladan ɗorawa. Yanzu ina kaga ana rigima ƙabalu da sadar? Ana yi har yanzu? Ilimi ya zo. Za ga wani yana yin ƙabalin kuma 'yan sadal suna bin sa sallah. Wani za ga yana yin sadalin, 'yan ƙabalu suna bin sa sallah. Wani za ka ga limamin ma masallacin din na 'yan sadali ne, sai ga ɗan ƙabalu ya shiga ya sallah. Wani masallacin na 'yan ƙabalu ne, sai ga ɗan sadali ya shiga ya sallah. Wani da sadalin yake sai ga ya koma ƙabalu. Wani da ƙabalu yake sai ya koma sadalu. Kenan mas'alar bata zama mas'alar da za a zubar da jini ko a daina magana ko a shiga gaba ko ƙiyayya a kai ba. Sunna ce daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ɗabbaka ta ka samu lada. In ka duba cikin rukunan sallah da farillan sallah da wajibobin sallah ba za ka ga kabala a ciki ba ko? Sai ka shiga cikin sunnonin sallah sai ka ganta. To kaga sunna ce, in ka yi ta za ka samu lada, in baka yi ta ba ba za a ce sallah ka ta ɓaci ba. Amma dai daga cikin shawarar da zan baka, duk abin da aka ce manzon Allah ya yi, to ko baka yi kaka nuna abin kiyayya. Bashi ya mun yawa. Wallahi ka dinga yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Akwai wani mutum da ya taɓa min waya daga Abuja, ya ce malam na ciyo ba su suka da yawa, kuma abin yana damuna, na rasa inda zan sa kaina. Da za a sayar da duk abin da na mallaka ba zai biya bashin ba. Nace ka ga dan uwa, wallahi ka koma ga Allah, ka je kai ta addu'an nan da kayi magariba da isha ba ruwanka da komai, ka shiga gida ka zauna ka kalli gabas kai ta wurdin nan har bacci ya ɗauke ka. Nace in bakin ka ya saba ma ga ko baccin kake sai ka kana yi, in ka farka ka ɗora Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace to me fassara haka? Yace yawa, Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadata ni, ka isar da mun da halal, an haramika gabarin haram. Allah ka wadatar da ni da halal, ka toshe mun ƙofa haram gaba ɗaya. Wa aghnini bi fadlika, ka wadatar da ni cikin falalarka. Falalarka tana nan ba ta da iyaka, to ka sa ni cikin wanda za su wadata a cikin falalarka, amman siwaka, in rabu da kowa in kama ka kai kaɗai. Yace ka kana wa Allah magiya da wannan, zaka sha, zaka ga abin mamaki. Dan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan addu'a, shi ma da ya ta yin ta sai da ya ga buɗi, ya ga mafita. Sannan ka hada da Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajz wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalibati ad-daini wa qahri ar-rijali. Allahumma a'udhu bika min al-ma'athami wal maghrib. Nana Aisha tace ya Rasulullah, kana yawan neman tsari da bashi. Yace mutum ya ci bashi sai ya alkawari ya saba, ya magana, ya karya. To To shi wannan bawan Allah bayan lokaci na ma manta mun wannan magana da shi. Rannan sai ya kira wani yake ce mun, "Ga malam, na ga mu'jizar addu'ar manzo Allah." Ce wallahi malam, duk bashin nan da na kawo maka kuka da na riƙe addu'a na yanzu duk na biya, har na wadata ma yanzu ba ni da buƙatar in sake cin bashi. Nace oh, Allah da iko yake. Ce kaga wani sai ka gaya masa abu yadda manzo Allah ya ce ya riƙe ya ga abu mamaki. Wani kuma ya ce min wai yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi, shi har yanzu bai ga komai ba. Nace ƙara, ka ƙara, kuma ka yi da zuciyarka, kuma ka yadda cewa tunda manzon Allah ne ya faɗa, to in an yin za a samu mafita. Ni itikadi na kenan, inda an ce manzon Allah ya yi abu, to ni ina jin wannan abun kawai shine daidai, kuma in na yi zai yi da yaƙinin nan, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ka roki Allah kuma ka sa rai da yaƙini, ba gwada Allah kake ba, yaƙini kake zai amsa ma. To wannan yaƙinin shi yake da rauni. Akwai wani bawan Allah da aka faɗa cikin tabi'ai, yana aiki yana ɗaukan albashi dinare 40. Duk sanda aka bashi sai ya sadaukar. Kuma ya zo bacci da ya ɗaga filansa sai ga dinare 40 ɗinsa cif cif. Har ya saba. In ya ɗauki na albashin sai ya bayar, kuma sai ya zo ya tarar da su a ƙarƙashin filansa. Sai wata ran ɗansa ya ce, baba, ni ko zan maka tambaya. Na gan ka ɗau albashi rabarwa kake, kuma sai ga kana hidima daidai da albashin. Yace i. Sai ce to me ya faru? Tunda dai ka ba da su, to a ina ka samu wanda kake kashewa? Yace Allah na sabawa wata al'ada, shi ma sai saba min da wata al'ada. Kawai aya na karanta, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayan na Allah zai dawo da shi. Kawai sai na ji a raina zai dawo da shi. Haka da na ɗauka na bayar, sai kuma na ga ya dawo min da shi. Ni kuma yana ci gaba da yin haka. Duk sanda na ɗauki nawa sai in bayar, in na zo sai in ga ya dawo min da shi. Sai ɗan ya ce a to ma bari mu gwada. Kun ji da matsalar take, bari in gwada. Da ya ɗau albashinsa sai ya bayar sadaka. Ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya ce to bari ya gwada a wani wata. Ya sake yin haka har sau uku. Sai zai samu uban ya ce ni fa na ga ina bayarwa ba na gani. Sai ya ce to ka san da matsalar take? Ya ce a'a. Ya ce gwadawa kai. Ta ud'ullaha wa antum ba wa antum mujarribina ba. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa ba masu gwadawa ba. Gwadawa, bari in gwada, bari ka Allah zaka gwada? To mas'alar ba ta gwadawa ba ce, ta yaƙini ce. In ka samu wannan yaƙinin zaka sha mamaki wallahi. Al'amarin Allah in kana da yaƙini zaka sha mamaki al'amarinsa. Zai nuna maka abubuwa masu ban mamaki. Walakin liyatma inna qalbi, wannan shi yake mana wahala. Kai ma ka yi wannan din insha Allah. Yace idan zan yi wa Annabi alaihi salatu wassalam salati, na tsaya kawai in dinga cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kayi hakan. Amma wanda yafi ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan kace wannan sai cewa yayi tsawo. Kar makalla tsawon shine alherin. Ba ruwan, ba yawa kake so kai ba, mai tsawon guda ɗaya yafi wanda za ka yi mara tsawon da yawa. Wannan mai tsawon in ka yi shi kana da yaƙini ka yi yadda aka sa ka. Kuma dama ai ɗaya kake so a karɓa. In aka karɓi ɗayan nan, Allah ya maka salati 10, ya yafe maka zunubi 10, ya ɗaukaka ka daraja 10. Ka gama. Ka karɓi ɗayan. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ni kullum kai mun tambaya na fi son gaya maka wanda na tabbatar annabi ya faɗa. Amma ka ce ragowa fa sai in ce ba matsala, amma dai kai na annabin. Ni na fi gamsuwa ne na annabin. In kai za ka yi wancan ka yi, amma ni na fi gamsuwa da wannan. Wai ya farki yana ta rusa kuka. Shi ne yake ganin to wai kukan zai yi. Kara makalla ka yi kyakkyawan zato, ka yi kyakkyawan fassara. Kayan farki kana kuka, sai ka fassara cewa watakila dariya ce, watakila wani abu farin ciki ne zai zo. Shi yasa aka ce mafarki, idan ka yi mafarki mai kyau, to ka roƙi Allah ya tabbatar. In ka yi mummuna, ka roƙi Allah ya tsare ka.
In ka yi mafarki ko mai ɗaukan fassara, to ka bawa Allah cewa in akwai alheri Allah ya tabbatar, akwai sharri Allah ya tsare ka. Kuma kaka gaya wa kowa mummunan mafarkinka ko kyakkyawa, sai ga wanda ka san masani ne, masoyi ne, ya maka kyakkyawar fassara don ka samu kyakkyawan mafita. Allah ya sa ya zame maka alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.